Tarihi ya nuna cewa ginshimin garin Kano ya wanzu sama da shekaru 1000 da suka wuce. Amma an ƙirƙiro jiha wadda a yau ake kira jihar Kano a shekara ta 1967. Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkaci wannan gari mai tsohon tarihi da dubun dubata al'umma. Wannan ya haɗa da sarakai, malamai, attajirai, 'yan kasuwa, masu sana'un hannu da makamantansu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa cikin wannan shiri mai suna Kanawan Dabo. Shirin da muke zaƙulo muku wasu muhimman mutane waɗanda suka bayar da gwaggwaɓar gudunmawa wajen gina Kano da al'ummar Kano a wannan zamani ta fannoni daban-daban.
Kullum babban ɗa shine mai kabar wa duniya kawai. In ka bar wa duniya wani abu muhimmi, mai kima, mai daraja, wanda za a dinga zancen ka, dinga tuna ka, shine ɗanka na gaskiya.
A karon farko sai muka ziyarci manyan malaman Kano na wannan zamani, kuma muka buɗe ƙofa da shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, wato Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Mun koyi hakan ne ganin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ni'imta malam da kaifin basira da ɗimbin ilimi a fannoni daban-daban, tare da ƙoƙarin yin aiki da ilimin gwargwadon iko.
Na fara karatu na Alƙur'ani a makaranta, sannan kuma akwai ƙanin mahaifina wanda shi kuma yana karantar da matansa kuma yana karantar da mu ilimi. To a lokacin kuma ina makaranta ta allo, a lokacin ina jin daɗin karatun domin nakan yi wanki sau biyu a allo na a lokacin. Sai kuma aka zo aka cire ni aka sa ni a makaranta. To amma kuma shi ƙanin mahaifina baya son makarantar boko, domin har yanzu 'ya'yansa duk ba wanda ya taɓa yin makarantar boko. To da haka sai ya zama na cewa suna ganin muna da hazaƙa a makaranta ta karatun Alƙur'ani da kuma karatun ilimi, sannan kuma gashi na yi nisa a karatun Alƙur'ani. Haka aka zo aka sa ni a makarantar boko. Wannan ya sa su ba sa ba ni ƙarfin gwiwa. Shi kuma mahaifina yana so in haɗa biyu, in boko kuma in yi karatun addini. To sai na fi sanda na fi son karatun addinin saboda yadda nake jin daɗinsa, ina son sa, kuma ina gidan ƙanin mahaifina, shi kuma baya bani goyon baya, ya fi ƙarfafa ni akan abun nan. To kuma sai aka yi dace lokacin Malam Yusufu na Makwarari yana karantar da wani littafi na Sheikh Yusuf Nabahani wanda ya yi shi akan Turawan Faransa da suka shigo Algeria. Ya yi shi akan ƙyamatar karatun boko. To daga baya kuma dai sai aka sake mai da ni makarantar bokon.
Wace makaranta ce wannan?
Kurna Primary School. To daga baya kuma na tafi Zaria ina karatu a wajen malamai. To nan kuma sai ya zamana saboda akwai karatun boko, ko mahaifina na son karatun boko, da haka sai na zama ina karatun boko ina karatun addini. To shi kuma daga baya shi kuma na dawo Kano. Da na dawo Kano, mahaifina ce shi dai dole sai na je wannan dai makaranta da na bari ta Kurna Primary School. Da aka yi tilasta ni haka na haƙura na koma. A lokacin da na koma ba sa'a na domin duk waɗanda muka yi makaranta da sun tafi. Da haka na haƙura har kuma na zo na gama firamare, na zo kuma na shiga sakandare. To shi ma tun da na riga na ita ce KCC. Da haka na zo na tafi. To ita kuma aka waye gari na zo na gama, tun da ni na sa kaina a ita kuma wannan ni da kaina, saboda tun da ina kasuwanci kuma makaranta ta kasuwanci, da haka na sa kaina. To kuma daga baya na zo kuma na zo na je jami'ar Bayero, daga baya kuma na zo na tafi Cambridge, haka kuma dai. To amma dai ko ina karatun addinin ya fi shiga raina.
Bisa ga al'adar wasu malamai, ba su cika shiga cikin harkokin kasuwanci ko wata sana'a ba, wato ka'in da na'in, domin a fahimtar su ba a haɗa gudu da susar katara, yayin da wasu suka ƙwammace su dogara da abin da makaranta za ta kawo.
Don haka muka tambayi makusantan malam cewa shin shi ma Malam Ibrahim Khalil haka yake?
Yana yin sana'a, amma ba kowa zai sani ba, sai da baya shiga sana'ar gaba ɗaya gaba ya yi ta mubashar, ba zai yi ba, sai dai ya bada a juya masa, abin da aka samu riba shi kenan, domin ya samu dama ya mai da hankalinsa wajen neman ilimin. Kuma shi sa ma ya daɗe, kamar yacce na faɗi, bai ma yi auren da wuri ba.
Akwai wani ɗan maska, Ibrahim ɗan maska, ina ba shi kaya, yana zuwa huntocin kasuwa duk Litinin. Akwai gwanjo da kuma wasu kan je kamar su Kacako, su Durbindai da shauran garuruwa. Sannan kuma akwai kanti na littattafai kamar a kasuwar Kurmi. To sannan kuma akwai galibi kasuwanci irin na ka ba wani ku haɗa gwiwa kai da shi ana juyawa. To wasu kuma akwai wanda wasu za ka ga harkar baƙin mai, wasu kuma harkar abin da ya shafi kayan barkono a siya a wannan gari ko a kai kaza, haka kala kala. Sannan sai kuma noma, wanda har yanzu shi wannan na yi.
Su waye malaman Malam Ibrahim Khalil? Babu shakka malam ya yi karatu a wajen malamai masu tarin yawa kuma mabambanta aƙida da fahimta. Amma kasancewar malam neman ilimi ne kawai a gabansa, ya sanya baya zaɓar a wajen wani malami zai nemi ilimin addinin Musulunci.
Nakan je makarantar Malam Idi Mai Kanjin da Madabo, makarantar Malam Tatiri. Sannan akwai shi Malam Atiku kamar Shehu Borno ma a da can. Sannan akwai Malam Abdulrazak. Sannan akwai Malam Lawan Ɗan Busu Kashi, aramma ne kuma lokaci guda malamin addini ne. Akwai Malam Abdu Kuri, sannan a Zaria akwai wani Malam Abdullahi, akwai Malam Ibrahim da kuma wasu almajiran Malam Na Iya da kuma kamar Malam Kumasi da Malam Yusufu da Makwarari, Wazirin Kano Shehu da Malam Isa Waziri, duk waɗannan malamai na.
Mun tambayi malam ganin yadda bambance-bambance akan addini ya daɗe da wanzuwa tsakanin al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu. Misali, wasu na ganin Sheikh Usman Danfodiyo Baƙadire ne, yayin da wasu ke ganin ba haka ba ne. Ga kuma yadda rashin fahimta ta riƙa faruwa a shekarun baya tsakanin Ƙabalu da Sadalu, Tijjaniya da Ƙadiriya, sannan da sabuwar rashin fahimta da ta kunno kai tsakanin Izala da mabiya ɗariƙu da makamantansu.
To amma Shehu Ɗan Fodiyo ba ko ja Baƙadire ne. Inda aka samu saɓani shine ɗansa Sarkin Musulmi Bello, shine wanda ake magana ya shiga Tijjaniya. Tun kafin a yi Izala, saboda wajen karatu ina karantar da wanda muke karatu da su saɓanin mazhabobin nan huɗu, kamar sharhin Bulugul Maram wanda yake ɗauke da mazhabobi guda huɗu, to ina karantar da shi. Kuma kafin Izala ta fito, duk waɗansu saɓani da ake yi nakan yi ƙoƙarin karantar da abokan karatu na cewar babu maganar rigima, magana ce ta fahimta. Sannan kuma littattafan Shehu Ɗan Fodiyo kamar Ihya'us Sunna yana bayanin bambancen ra'ayuka na hukuncin bida'a, mustahabbiya ko makaruhiya ko haram ko kaza. To na yi min tasiri, da kuma kamar na faɗa a gidanmu yadda kowa da kowa na mu'amala da shi.
Fahimta fuska wata kalma ce wadda Malam Ibrahim Khalil ya ɗabbaka a wannan zamani. Shin menene tarihinta da irin alfanunta da irin gudunmawar da kalmar fahimta fuska za ta samar tsakanin al'ummar musulmi?
An yi rigingimu a kan Ƙadiriya, Tijjaniya. To da kuma Izala ta zo gashi sai aka zo aka yi rigima kan ganin wata. To kan rigimar ganin watan nan da aka yi, abubuwa suka yi zafi, suka yi tsamari. Wannan shi yasa lokacin da aka zo aka yi rigima game da ganin wata da rigingimu kan wannan, da haka kuma kamanninka tunaninka ne. Da haka shi yasa na ce to fahimta fuska.
To shin malam ya yi rubuce-rubuce kuwa a fannonin ilimi?
A sai dai su bayanan da aka yi a wannan shiri na fahimta fuska, to an tara su waje guda. To amma kuma ba a samu lokaci da zan zauna in samu lokaci da zan zauna karanta, in yi gyare-gyare a buga su su zama littafi. A da can kamar wajen 1976 nan da 77 da 78 akwai mujallu da na yi lokacin da Ake rigingimu na kafirta juna a tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya da kuma Izala ta zo. To na yi rubuce-rubuce don nuna maganar kafirce-kafircen nan ba haka ya kamata ya kasance ba. Ga abubuwan da malamai ba su yi saɓani a kan cewar laifi ba ne, ga wanda kuma suka yi saɓani a kan cewar ba laifi ba ne. Da haka to da kuma bayani na Malam Abdullahi na Gwandu da yake cewa in abu ya shafi aure, duk yanda ra'ayi kai da rauni, in dai zai sa auren nan ya tabbata, to ɗauke shi kai fatawa da shi. Komai raunin bayani wanda zai sa aure ya ƙi rabuwa, to ka ɗauki wannan. Haka kuma a kasuwanci, domin a daman da mace da kuɗi a nan rigima take kasancewa. Kuma tun a wancan lokaci daman ba na karantar da ra'ayi ɗaya, ina karantar da mutane ra'ayika ne mabambanta. Saboda me? Saboda kada mutum ya tashi akan ra'ayi ɗaya. Kuma wani lokaci nakan ce mutane su tafi makarantu na wasu malamai daban-daban su je su jiyo karatu, don kada su zama kullum suna ganin kamar ni kaɗai ne zan koya musu. In ya so in suka zo akwai ƙarin bayani a musu, in babu kowa ya riƙe abin da yake kai.
Wani ƙalubale kuma da ke gaban malam shine cewa ana ganin kamar ya fiye sauƙi a yawa-yawan fatawoyinsa, wanda wasu na ganin yin hakan na iya sanya mutane su daina jin tsoron aikata saɓo, yayin da wasu na ganin a'a, ba haka ba ne, kawai ana zargin malam ya fiye sauƙi ne saboda sabo da aka yi da mazhabar Malikiya, wadda ita kuma ake ganin tana da ɗan tsauri.
Wato ba Malikiya ba tsauri ne da ita ba. Abin da yake afkuwa shine ɗabi'a ce ta mutum akan ra'ayinsa, baya son wani ya saɓa wa ra'ayinsa ko ya saɓa tunaninsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ce kullum idan abubuwa biyu suka zo gaban Annabi na ɗaukan mafi sauƙi, sai fa idan wannan mafi sauƙin haram ne. Amma in dai ba haram ba ne, to shi Annabi zai ɗauka. To sai zamana cewar wannan, sai na ga cewar ashe kenan wannan shine abin da Annabi gina rayuwarsa. Sannan kuma duk lokacin da ya tura mutane wata ƙasa sai ya ce da su yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa wa mutane kada ku ƙuntata musu. Sannan kuma Alƙur'ani ya ce yuridillahu bikumul yusra, Allah sauƙi ke nufi da ku. Kuma ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku kunci addini ba. To sai waɗannan abubuwan na ga to su ne ruhin ashe addinin. Kuma Ƙur'ani ma Ubangiji ya ce laqad ja'akum, ya ce ra'ufun bil mu'minina ra'ufur rahim. Da haka wannan tsananin tausayawa da rahama sai ya zamana ita ce sifar Annabi. To waɗannan su suka sa na zaɓi wannan. Sai ya zamana kuma malamai suka yi bayani guda uku. Akwai masu ganin ra'ayi mai zafi, akwai masu ganin ra'ayi mai sauƙi. Sannan a fatawa kuma akwai wanda suke ganin kawai sai ra'ayi rajihi sannan za a ɗauka. Wasu kuma suna ganin a'a, ra'ayi mashahuri. Wasu kuma suna ganin me ya fi dacewa da maslahar shi wanda za ka ba amsa. Kuma shi zai sa a samu soyayya, kuma shi ne ya tasiri sahabban Annabi, saboda Annabi ya ja su akan wannan tsarin suka zama suna son junansu, kuma suna da sauƙi ga al'umma, kuma duniya ta bi su gaba ɗaya saboda wannan. Amma duk inda tsanani yake sai ga mai shi in ya tafi ko ya yadda shi a gefe, ko kuma su jama'a da suke da tsananin su rabu a junansu, ko kuma mutane su kyamace shi. Da haka ba za a san cimma manufar da ake so ba.
Kowane malami ka gani in ka bi shi a hankali za ka gane da wane malami yake tasiri. To ya tasirantu da Ibn Hazmin. To Ibn Hazmin mutum ne wanda abin da ya fahimta baya shakkar ya fito ya faɗi, ko ma menene menene, kuma sannan lokacin ya fito da shi da zafi. To dole irin wa'annan abubuwan in dai malami da zai ce duk abin da ya fahimta zai fito da shi, to dole zai samu ainihin watan wani ƙalubale.
Mun fahimce shi, shi mutum ne kamili, marar jin kai, marar kuma a gaskiya Allah ilimin shi na addini ba a fahimce shi, ba kowa ne ya fahimci sha'anin addini kamar yadda ya yi ba. Kuma ya nuna addini don jama'a, don al'umma aka yi shi, yadda duk ɗan adam zai iya yin practice ɗin addinin shi, haka zai koyan mashi, zai nusashe shi ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Annabi ya zo ya ɗora ya faɗa. Ka fahimci addinin, ka yi shi a aikace da kuma fa da jin kan cewa ka gamsu. To wannan ba kowane malami ne ke da wannan quality na abun nan ba.
An ce a san mutum a kan cinikinsa.
Kenan ana tsammanin malam ya fi kauri a rayuwar neman ilimi kawai da malinta, amma sai aka ga ya tsunduma cikin harkokin siyasa. To shine muka tambaye shi ta yaya aka haihu a ragaya.
Na farko dai karance-karance da ne na tarihi da na masu mulki da littattafai da na karanta na shugabanci, na jagoranci, da na turanci da na larabci ko na musulunci. Wannan ya sa na ga shugabanci na da matuƙar muhimmanci a al'umma kuma shine tushen kowane abu. Amma magana takara wannan ranar Lahadi ba zan manta ba, Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ya ji kansa, sai mun waya. To sai ya ce to waɗansu ƙungiya sun zo sun same shi cewar su suna so ka yi takarar gwamna saboda kaza da kaza, amma sun san ka ba za ka yadda ba, ba za ka karɓa ba. Shine suka zo wajena suka ce don Allah ni in ga yaya zan yi in ja hankalinka in tausashe ka, mai yiwuwa ka yarda. Ni kuma da suka girmama ni ina fata ba zan ji kunya da na suka kawo min wannan ba. Na ce to na yarda na karɓa.
To in haka ne, ta ina 'yan siyasa suka saba da shi wanda har wasu na cewa ya dace da ya riƙe muƙamin gwamna?
Amman Inuwa, Allah ya ji kansa, sai ce abin da yasa na kira ka shine tunda mutane suke ganin cewar kai ka yi gwamna ko kai takara, to sun yarda cewar za ka yi musu adalci ne. Akwai wata ƙungiya sunanta Haske Group. Su sun zo sun same ni a gida a nan Kano. Suka ce su sun kafa ƙungiyarsu sunanta Haske Group, muna son ka yi takarar gwamna. A alif ɗari tara da shekara ta 2000 kenan da biyar da shida. Na ce to abin da ke so da ku shine na gode da wannan abu, amma tun da yanzu ga Shekarau yana tam ɗinsa na farko, idan ya ce ba zai yi tam na biyu ba, to ne muku alkawari ba zan tozartar da ku ba, zan mara muku baya kan tunaninku miji.
An ce hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. To ta yaya shari'ar addinin Musulunci za ta iya yin aiki a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya?
In muka kalli tsarin tafi da shari'armu na kotu da kuma dokokinmu, za mu ga babu wani wuri da ya ci karo da shari'ar musulunci. Kawai babban inda matsala take shine wanda ya kisan kai a kashe shi. To kuma har yanzu dokarmu bata hana kashe shi ba, sai dai gwamnoni ne ba sa iya sa hannu a yi kisa. Zaka shari'ar musulunci tana nan, ba wani abu sabo. Kawai inda ake mutane ba sa gane na shari'ar musulunci saboda tunaninsu ina kan a jefe ko a kashe ko a yanke hannu. Waɗannan guda biyu su ne. Amma gayi a kotu ana yin bulala in an kawo mutum ya sha giya, an yi wa yaro bulala in ya lalata ba shi da aure, duk ana yi. Wannan kuma bai kai 1% na shari'ar musulunci ba. Su kansu alƙalai da suke taimakawa suna ba da goyon baya matuƙa wajen yin aiki daidai, amma kuma su kansu sun kan yi rauni a waɗansu wurare waɗanda yake sawa ya zama na cewar alƙalai na turanci ne da alƙalai na shari'a kowannensu akwai inda yakan yi rauni wajen tafi da shari'a.
Malam yana da kyakkyawan mu'amala da jama'a iri-iri, wannan ta sanya rayuwarsa ta zamo abin sha'awa ga yawa-yawan jama'a. Baya ƙyamatan maza da mata ko tsofaffi, mazansu da matansu.
Haɗuwanmu da Malam Ibrahim Khalil zai zama mun samu kamar shekara 20 ko 22 a bisa ɗaliba da kike koya mana littattafai.
Ɗan uwa ne a wajena, ciki ɗaya ne kawai ba mu fito ba. Saboda aƙalla ba a ƙasar ba ina jin muna tare da Malam Ibrahim Khalil kusan shekara 32 yanzu.
Allah ya ba shi sani na fiƙihu, yana da zurfin ilimi a fiƙihu da hadisi. A to babban halayyarsa abin da zan iya faɗa, wato sauƙin kansa da kyakkyawar mu'amala.
Yana da ƙima a idona saboda ko bacin haka ma, ko da wani abu ya faru na ɓaci a cikin gidan, shi yakan zo ya mun magana, ya mun faɗa, ya sulhunta mu a cikin gidan.
Ni personally nakan ganin shi ganin uba, domin karantarwa wanda duk ya karantar da kai addini da level ɗin da muka je muka yi, ni a guri na zama uba.
Kazalika, a bisa ga al'adar ɗan adam, Ya fi son ya karɓa maimakon ya bayar, duk da cewa shari'a na nuna cewa hannun bayarwa ya fi hannun karɓa alkhairi. Wannan ta sanya muka tambayi malam cewa kullum yana ikirari shi ba mai kuɗi ba ne, amma kuma gashi ya yi ƙaurin suna wajen yin kyauta da yin alheri. To yaya zai warware wannan bayani?
To abubuwa ne guda biyu. Na farko dai a gidanmu haka iyayenmu suna fifita wanda ba mu ba. Wanda dai ba ɗansu ba shi ya fi ƙima a idonsu. Shi suka fi kulawa, shi suka fi taimako, shi suka fi bawa fuska, shi suka fi ja a jiki, shi za su yi komai. Sannan kuma kamar yadda na gani mahaifina, kamar ka ce ɗan uwansa ko wani ɗan ƙaninsa ko ɗan uwansa ko ɗan waye, shiga zai shi cikin gida kawai buɗe masa akwati ce ɗebi abin da kake so. To kuma kome inda kome ya zo gida akwai, kamar akwai wani cikin iyayena ko kakanni wanda yake babban attajiri ne, domin abokin sarkin Kano Abbas ne. Amma za ka ga shi koyaushe wato in kuɗi suka zo Allah Allah yake samu wanda za su zo su karɓa ya ba su. To wannan ya yi min tasiri. Sannan kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyauta shine babban abin da ya fi min tasiri. Kuma ni Allah ya sa min a kan kaina ba na sha'awar kashe kuɗi. Dan ni yanzu ni in na sa ₦1,000 a aljihuna sai ta yi wata in dai ba man mota zan siya ba. In ka gani na kashe kuɗi a karan kaina, in dai ba wani abinci a gida ba, in ba man mota ba, ba abin nan katin waya ba, to zai wahalan kashe kuɗi ne a karan kaina, zai min wahala.
Ko masu kawo sadaka ne?
A'a, in mutum ya zo ya ban kyauta ina jin nauyin in ce a'a, na karɓa sai in ba wani.
A ɓangaren abin da ya shafi kuɗaɗen shiga wanda wannan makaranta take samu, kusan kaso 50% shi Malam Ibrahim Khalil ɗin ne yake sourcing ɗin shi. Don haka duk wani kuka da za mu yi a kan wani abu wanda yake ba mu da shi, kusan shi ne yake ƙoƙari wajen ganin cewar ya magance mana wannan matsala.
Mun tambayi ahalin Malam Ibrahim Khalil dangane da yadda mu'amalarsa take. Mun fara da abokinsa na ƙuruciya wato Malam Siraj Musa Umar Kura da surikinsa Malam Adamu da kuma babban ɗansa wato Abdullahi Ibrahim Khalil. Ga abin da suka ce.
Alaƙa ta da Malam Ibrahim Khalil mun taso gu ɗaya, kuma mutum ne mai hidimta wa addini da matasa, yana da kyakkyawar ɗabi'a.
Mun fara karatun allo tare, kuma mun karatun islamiyya tare. Idan mun tashi a unguwar Koki tare da shi, iyayenmu ainihi 'yan bakin kasuwa ne. Shi an haife shi a unguwar Zaitawa wajen bakin Zuwo, ni kuma an haife ni a unguwar Darma. Ya zamana kuma ƙasa lokacin Kano ba ta da yawa, so kowa gaba ɗaya duk ɗaya ake.
Ina daga cikin ɗabi'ar Malam Ibrahim Khalil, in yi maka abu ba ma ya so a gaya mutane shi yi maka.
Malam Ibrahim abin da tana shi a ƙuruciya gaskiya Allah ya shiga ƙarfin mutum ne. Ƙaƙƙarfa ne ƙwarai, har muna cewa ƙashi ɗaya yake da shi. Ana dan ba wani sa'ansa wanda zai kai ƙarfinsa.
To ba shi ne mahaifina ba, amma sirikinsa ne ni. Ni nake auren 'yarsa. Eh, ni nake auren ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Duk abin da za ka yi na yau da kullum da mu'amala ta yau da kullum, za ga yana ɗora mini akan doron cewa ƙa'idoji da bisa dokoki na addinin Musulunci. Don haka amfanuwar da muke yi akan irin wannan wallahi ba ta misaltuwa.
Alaƙa ce guda uku. Akwai ta uba, akwai kuma ta aboki, sannan akwai ta malami. Eh, mukan zauna da shi ya ban shawara, mu tattauna da shi akan abubuwa na rayuwa da kuma abubuwan da nake gani sun cike min duhu, ya nuna min ga yadda suke da kuma yadda yake ja na a jiki na mu'amalarsa yau da gobe, wadda ba kusan ina ganin ba kowane uba ne yanzu yake da dama kamar sa ba da yake zai zauna da 'ya'yansa wani lokacin ya yi. Kuma yakan kira ni bayan lokaci ya ji ina da matsala ko babu. Sannan kuma wani lokacin nakan bijiro da wasu abubuwa wanda zai bani shawara a kansu, wanda in na zo masa a wani sigar ba lalle ba ne ya abin nan, saboda akwai abubuwan da baya so ya magana a kansu wani lokacin, sai dai in gaɓa ta zo. To shi yasa na ce ma wannan alaƙa ta aboki tana nan.
Malamai su ne fitila da ke haskawa al'umma inda ya kamata su sa alƙibla, amma saɓanin aƙida da fahimta ya sanya ake ganin kamar akwai zaman 'yan murna tsakanin malamai a wannan yanki namu. Shi ko Malam Ibrahim Khalil sai ya zamo makara duka, inda yake jagorantar majalisar malamai ta jihar Kano.
Wato babban matsalar shine karatu daban, ilimi daban. Shine abin da malamai suke cewa an kayi karatu kuma ka yi karatun zama da karatu, shine ka karanci ɗabi'u da halayya. Misali, idan ka zo ka ce a cikin Sunan Turmuzi ko Jami'u Turmuzi hadisin sa ra'ifi ne, ko a Sunan Abi Dauda misali. To shi wannan malami Turmuzi a littafinsa yana kawo bayanin hadisi, ce hadisi ra'ifi ne ko kaza ko kaza, amma zai kawo maka wasu manyan malamai suka yi aiki da shi domin su a wurinsu ko ba su da wanda ya fi shi, ko kuma a maslaharsa ta sa shi za a amfani da shi. Ka kimanta ilimin kowa. In mutum ra'ayinsa shine yana ɗaukar hadisi shi sahihi ne, ba zai aiki da ra'ifi ba, to akwai malaman da suka yarda da wani ra'ayi nasa.
Duk wanda ya san Malam Ibrahim Khalil ya san cewa malam yana sadaukar da rayuwarsa kacokan domin wa'azantarwa ga al'ummar musulmi. Daga ƙware-ƙwaren binciken da muka yi ya nuna cewa malam ya fara aikin koyar da ilimin addinin musulunci tun da ragowar ƙuruciya, wato tun 1971. Ya zuwa yanzu kuwa yana koyarwa a masallatai da majalisu da kafofin yaɗa labarai da sauransu. Kaɗan daga cikin irin waɗannan gurare sun haɗa da Rediyo Kano, Freedom Radio, Arewa Radio, Rahama Radio, Guarantee Radio da Express Radio, da kuma gidajen talabijin na Arewa 24 da ARTV. Sauran sun haɗa da masallatan Umar bin Khattab, masallacin Bilal, masallacin Beirut Road da masallacin Hudaybiya da kuma masallacin Aqilu. Sauran sun haɗa da masallacin Bulbula da wasu majalisu a Kwanar Dangi da gidan gwamnatin Jigawa a zamanin Ali Sa'adu da Yalwa da sauran ɗimbin masallatai da makarantu da wasu majalisu. Addinin Musulunci shine addinin totar wanda babu sarƙaƙiya ko ruƙuƙi ko surƙuƙi a cikinsa. Wannan ta sanya babu wani addini da yake bunƙasa a wannan duniya irinsa. Ƙila kuma hakan ta sanya yake samun ƙalubale iri-iri daga ciki da wajensa. Kan haka muka tambayi malam cewa to ina mafita?
To ga kalli yadda musulmi muke a yanzu, wato na farko ba mu da wayewa ta siyasa, siyasar duniya ba mu santa ba. Kamar yadda Malam Nasiru Kabara ya tafi cewa matsalar masu wannan musulunci 'ya'yan addinin musulunci, sannan kuma hankalinsu ba sa auna abubuwa, yanzu nan sai a zo a ziga su sai su yi abu. Sannan kuma gwamnatoci sun je, kowace gwamnati tana da malamanta. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Turmuzi, in abubuwa suka rikice a ƙarshen duniya sai da ilimi mai faɗi, sai da hankali mai hangen nesa. To sai ya zama yanzu babu ilimi mai faɗin, sai mutum ya ta karance karance amma kuma ba ilimi, sai dai karance karance, ko kuma ya zo ya ta tunani akan abin da yake gaba ɗaya tunaninsa ya garin su yake tunani, amma sai ya ɗauka kamar duniya yake wazance.
Babu shakka rayuwar Malam Ibrahim Khalil ta zamo abin koyi, musamman ganin yadda ya sarayar da lokacinsa wajen yaɗa addinin musulunci a aikace. Wato rayuwarsa ta zahiri na yin kamaceceniya da abin da yake wa'azantarwa. Wannan ƙalubale ne ga na baya domin mu yi ƙoƙarin ribatar lokacin rayuwarmu wajen gina alheri ta hanyar kyautata wa mutane da yin kyakkyawan mu'amala da neman ilimi a fannoni daban-daban tare da kyakkyawar fahimta, domin an ce fahimta fuska. Jama'a, ku huta lafiya.
Babban abin da ake nema shine ka yi wani abu da duniya za ta amfana da kai ba ka baka.